Barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan tasha ta Skill Practice. A yau zan baku labari abin da ya faru da ni. A farkon damina, lokacin da muna shirye-shiryen yin shuka, na je ni gona ina yin feshi. So ina cikin yin aiki sai ya kasance goran feshi na ya samu matsala. So goran feshi ya samu matsala a gona, babu masu gyaran goran feshi, kowa yana ta yin aikin shi ne. So shine na ga cewan bari in zo ni in duba in gani, ƙila zan iya gyarawa. Bayan nan na zo ni sai na ga wani ƙarfe ne ya fita, ya kasance hannun feshin yana zamewa, ba hali in ci gaba da aiki da shi. So shine na ga cewa ya zan yi in kauce ma wannan matsalan. A nan wurin bayan da na cire, sai na ɗauko key na, na zo na cire key holder ɗin, na yi amfani da ƙarfen na gyara. So na zo na haɗa kuma ya kasance ta yi aiki lafiya lau kamar yadda za ku gani haka. So wannan shine yadda muka gyara wannan goran, kuma ya kasance muka yi aiki lafiya lau, muka dawo zuwa gida ba tare da wani matsala ba. So babban abin lura a nan wurin shine yadda idan matsala ta faru ka yi tunanin hanya na sauƙi da za ka iya warware ta. Wannan shine abin da muka sa gaba a wannan channel na Skill Practice.
I will do the